Barkanku da zuwa Jaruma Novel TV. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa daga zarar mun ɗaura shi. Kada ku manta, ku danna like, comment da kuma sharing. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Izzar Mulki kashi na 4. Me nake gani a jikin Antifina? Cikin mamaki suke kallon ta, karasowa ta yi cikin hanzari ta riƙe hannun Nafisa tana faɗin wallahi ƙarya ne. Kai waye baka damar shiga jikinta? Shiru babu amsa. Su ko gaba ɗaya kallon ta suke yi su ga da waye take magana, amma babu komai. Fulani ce za ta yi magana sai ta yi saurin kama bakinta sakamakon wani gigitaccen mari da Yasmin ta wanka wa Nafisa sai da ta faɗi. Salati suka saka a tare suka yi kanta za su ɗaga ta, ba su iya ba, ba su da kaiwa ba, suka tsaya cak saboda ganin wata muguwar harara da Yasmin ke yi musu. Cikin kiɗima Fulani ke faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yake faruwa ne yan nan? Ke Maryam ba cewa kika yi kanwarta bace ba, kuma ya take yi mata irin wannan marin gata da juna biyu? Shiru Umti ta yi babu amsa ganin yadda Yasmin ta sauya lokaci guda. Sake shaƙe Nafisa ta yi, sannan ta ƙara sheƙa mata mari cikin zafin rai. Sai kawai suka ji Nafisa ta fashe da kuka cikin wata iriyar murya mara daɗin ji, muryar sangame manƙato. Hannu ta koma ɗagawa za ta sake ɗaga shara mata wani marin. Cikin sauri aka ce dan Allah ki yi haƙuri, wallahi turo ne aka yi. A cikin wani sabon tashin hankalin Girani da Umti suka rungume juna saboda tsoro da kaduwa. Ita ko Bilkisu tsawa ta daka wa mai magana tana cewa ba shine tambayar da na yi maka ba, ita nake son an ba ita amsar nake son ka ji ba. Ina so ka gaya mini waye baka dama ka shiga jikinta. Na zo ne na saka mata sha'awa da jarabar liƙewa namiji ta yadda ko a gaban waye take in dai na shafe ta to ba za ta ƙara ganin kowa ba sai namiji, sannan kuma sai namiji ya kasance da ita za ta samu nutsuwa. Shine abin da nake yi a jikinta. Okay, me ribar ka na saka ta cikin masifaffiyar sha'awa? Baka san tana da miji ba? Ko dan ka kunyata su ita da mijinta a idanuwan wanda suke jin kunyar? A'a wallahi ba haka ba ne ba, ni dai wallahi Allah saka ni aka yi, kuma ban san ribar me za a samu ba akan hakan. Ni dai na san ina tare da mijin tun yana ɗan shekara 16, kuma yanzu sai aka ce na dawo kan matar. In ye yayi kyau to shikenan. Me kake masa shi tun wancan lokacin da kake tare da shi a bisa zalunci? Abin da nake masa tun yana da shekara 16 yana da masifaffiyar sha'awa wadda hatta har take haddasa masa ciwon mara mai tsanani. To tun wannan lokacin aka ce na zo na saka shi da zina ya ringa lalata da yaran mutane tunda shi jarababbe ne. To da na zo sai na saka shi, na zo na saka shi yin zinar sakamakon addu'ar da mahaifiyar shi take yi masa tun yana jinjiri. Sai gagara yayi zidar. Abin ya ci tura sai na koma na gaya wa abokin da ya turo ni, shi ko ya gaya wa waɗanda suka saka shi aikin, suka ce in zina ba za ta yiwu ba to a ɗebe mishi mata kwata-kwata a rai yadda sha'awa ce za ta yi ajalin shi. Shi dai ba zai iya neman mace ba, kuma ko ta neme shi ba zai gamsu ba, sai dai mara shi ta yi ta ciwo. To shine yanzu aka ce na saka ma matar shi sha'awa mai tsanani don kullum ya kasance tare da ita, shi ko ya ta azabtuwa da ciwon mara har yayi ajalinsa. Tashin hankali, fargaba, ruɗani, tsoro dukka sun dabaibaye Umti da Fulani. Oke, wato dai in na fahimta dai kai ne ka zo ka kashe, kai ka zo ka kashe shi ne ta hanyar ya kasance ko da yaushe yana saduwa da mutane ko? Eh haka ne wallahi, amma dan Allah ki yi haƙuri, wallahi tsakani aka yi, saka ni aka yi. Kai dan Allah yi mini shiru, ka yi barna ka zo kana haɗa ni da Allah, ka cuce ni in ƙyale ka, ka je ka zalunci wasu. A'a wallahi babu wanda zan cuta, na daina daga yau, kowanne saka ni aka yi. In ka ƙara faɗar saka ka aka yi sai na yi gunduwa gunduwa da kai a nan wurin. Bana buƙatar sanin waye saka ka, amma zan ma saƙo da zaka mai da shi ta yadda sai ka kiyaye kanshi. Kuma kai da a sake saka ka ka yi wani aiki makamancin wannan, zaka gane baka da wayo. Gobe idan aka ce ka yi wa wani sharri ba za ka yi ba, ka fita mu je banza kawai mara imani. Zai sake bata haƙuri ta hankaɗa masa wata muguwar tsawa da ta sa shi fita a cikin wata razananniyar atishawa mai ban tsoro wadda gabaki ɗaya gidan amsawa yi a cikin azababban tsoro da firgici. Fulani da Umti suka rukunkume juna suna karanto duk addu'ar da ta zo bakin su. Ita ma Bilkisu biyar su ta yi, sai kawai Yasmin ta zube a wurin yayin da Nafisa ma ta zube a take kuma a sume. Sai da suka ga abin ya lafa ne kamar ba a yi komai ba har Yasmin ta fara buɗe idanuwanta, sannan suka tashi jikinsu babu ƙwari suna yi wa Yasmin sannu. Sau kuma kama Nafisa da take da taimakon Yasmin suka kai ta ɗakinta suka yafa mata ruwa, cikin ikon Allah ta farka kamar babu abin da ya faru da ita. Hello, kana asibiti ne? Cewar Dr. Faisal. Dr. Salim da ke zaune A ɓangaren shi yana sauraron shi ya ce, "Eh, ina nan, me ya faru?" No kawai ya ce a taƙaice ya katse kiran. Murmushi kawai Dr. Salim ya ce, "Mai hali baya fasa halinsa." Mintuna 15 ne suka kawo shi, da sallama a bakin shi ya shigo. Cikin takun shi na masu ji da mulki da kuzari, amsawa Dr. Salim yayi, ya nemi ya bashi hannu, suka yi musabaha, kana ya zauna. PA, lafiya kuwa? Me yake damun ka ne? Duk ka rame sai fari kawai. Murmushin ƙarfin hali yayi tunowa da abin da waccan yarinyar ta ce masa, wai balaraban aljani. A wai dariya ma na baka kenan? To shikenan, ka tuna wani abin ne? Eh, wani abin da tuna. Me ka tuna? Murmushi ya sake sai kuma ya gaya masa yadda suka yi da Yasmin da zai fito. Habawa, me Dr. Salim zai yi in ba dariya ba har da riƙe ciki? Sai da ya ga kamar Faisal na cikin damuwa ne ya tsagaita yana faɗin, "Lalle wannan yarinyar sai a barta." Shiru yayi, bai ce da shi komai ba saboda muguwar murɗawar da marasa ke yi. Ya duke yana murƙususu sai haɗa gumi yake yi. Cikin hanzari Dr. Salim ya miƙe yana faɗin, "Subhanallahi, ni daman na san baka da lafiya wallahi, amma kana ɓoye ciwo ka cutar da kanka a banza." Kama sai yi da sumbar miƙar da shi tsaye, amma ya kasa saboda azabar da yake sha, sai wani sauti da ya fito a cikin bakin shi. Sake shi Dr. Salim ya kama hanyar fita. "Dakata Salim, please kar ka kirawo mini kowa, bana son kowa ya san halin da nake ciki dan Allah," ya faɗa cikin wahalalliyar murya. Tsayawa yayi yana kallon shi cikin mamaki, ya dawo ya taimaka masa ya kwantar da shi a kan gado da yake duba marasa lafiya, ya shiga bashi taimakon gaggawa. Yau dai tsawon awa 2 a kansa. Sannan ya yi masa allurar bacci. Gefe ya dawo yana kallon kyakkyawar fuskarsa mai cike da haiba da kwarjini, sai limshe idanuwa yake yana sauke ido a hankali yana sauke numfashi. Ya ƙara fari sai dogon hanci da kamar ƙara masa shi ake yi. Tunani yake yi, shi da yake da mata, ta ya aka yi har wannan ciwon ke yi masa illa har haka? Ba shi da mai bashi amsa. Bai farka ba sai bayan la'asar. Tashi yayi zaune yana kallon ruwan da ke makale a hannunsa, dan ya matsa fuska yayi. Zai cire shi. "Kaga Dr. Faisal, please kar ka cire." Dr. Salim ya zo bayan ya dawo daga masallaci. "Sallah fa zan yi." "Okay, bari na cire maka." Cire masa ya shiga toilet yayi alwala ya fito ya tada sallah. Bayan ya idar ne Dr. Salim ya sake shigowa, kawo masa abinci da kofi yayi. Bai ci abincin ba, kofi kawai ya sha saboda baya jin daɗin jikin nasa sosai. Duk da ciwon mara ya lafa, yanzu baya jin wani ciwo. Sai da ya ƙara shan kofi ɗin Dr. Salim ya yi gyaran murya kana ya ce, "Faisal, me yake faruwa da kai ne? Ka daure ka gaya mini gaskiya. Ni aminin ka ne, baka da wani aboki sama da ni a nan cikin Abuja. A iya binciken da na yi, wannan ciwon marar da kake fama da shi matsala ce ta matsananciyar sha'awa da take damun ka. Abin da ya daure mini kai sosai, domin dai na san kana da mata, kuma wannan ciwon na wanda ba shi da aure ne. Me yake faruwa ne da kai, Faisal? In kuwa sirrinka ne baka so na sani, to ba zan takura ka ba, amma ka sama wa kanka mafita dan yana gab da illata ka." A jira zuciya Dr. Faisal ya sauke mai nauyi, sannan ya buɗe baki kamar baya so ya ce, "Tabbas ina da mata Salim, sai dai ni kaina abin yana ɗaure mini kai. Bana jin wani yanayi na jin daɗi akan mace sai idan na kasance da ita. Kuma ni a iya sani na, in ka kasance da mace sauƙi kake samu, ba wai ciwo ba. Abin yana damuna sosai, na rasa ya zan yi." Ya karasa magana cikin rauni da tsantsar tausayin kanshi. Tabɗijan, gaskiya kana buƙatar a yi maka binciken ƙwarai. Dakta, to amma zan yi ma wasu tambayoyi, ka daure ka ban amsa ta yadda za mu gano bakin zaren, please. Kar ka yi tunanin wani abu daban, ka ji ko? Shiru yayi kamar ba zai yi magana ba, sai da Dr. Salim ya cire rai ma da zai yi magana, sannan ya ce, "Okay, babu damuwa. PA, idan ka ga mace kana jin wani abu akan ta makamancin shiga yanayi na sha'awa? A'a, a kowane yanayi ka ganta, ma'ana ko da wani yanayi ne ina nufin ka ganta?" Dan yana so ya gani shin tambayar da gaske ce ko kuwa ta shakiyanci ce. Ganin da yayi babu wasa a tattare da shi ne ya ce, "Eh," a taƙaice. "Okay, to in mace ta taba jikinka kana jin wani abu, ma'ana ka ji kamar wani yanayi dai na sha'awarta?" Shiru yayi bai ce komai ba, dan in ya ba da amsar gani yake kamar Dr. Salim zai raina shi ne in ya san cewa yana jin wannan yanayi. Fahimtar abin da yake nufi ne yasa Salim cewa, "Faisal, ka bani amsa mana, sai da lafiya ake wani girman kai fa." Harara ya dalla masa, kana ya buɗe baki da kyar kamar wanda aka yi wa dole ya ce, "Eh to ina ji, amma ba sosai ba. Hasali ma abin da nake ji ƙara mana ciwo yake yi." "Okay, to amma a binciken da na yi ya nuna mana cewa kana da ƙarfin sha'awa sosai, kuma gashi mata ba sa gaban ka. Abin nan fa akwai ɗaura kai a cikin sa." Ya mutsa fuska kawai yayi bai ce komai ba. "PA, ka daure ka je yanzu ka kasance da matarka, dan ina so Mu samu wani result na daga binciken da na yi. Wata muguwar harara ya banka masa. So kake yi ka kashe ni ne? Me a cikin shi idan ba wahala ba? Ba zan yi ba to. Wahala kuma? Haba dakta, ba dai wahala ba kam, akwai abin da ke sa natsuwa da nishaɗi da jin daɗi ga rayuwar ma'aurata da ya fi su kasance da juna. Tsaki ya ja yana mai taɓa bakin shi. Faisal kenan, ina jin daidan baka da lafiya ne shi yasa, amma ka bari ka samu lafiya, kai da kanka zaka bani labari. Bai kula shi ba sai kayansa da ya saka ya fice daga ofis din nasa. Umti ta kira malam ta gaya masa abin da ya faru, kuma ya wayar mata da kai akan kar su ji ko tsoron komai, abin da zai same su ba abin da zai same su, kuma kar a yi wa Nafisa amfani da maganin da ya ba da. A bari zai kawo wanda za ta rinka amfani da su yanzu. Watan Yasmin 5 a gidan Nafisa, zuwa wannan lokacin abubuwa da dama sun faru. Fulani ta koma masarautar Yola, Nafisa kuma ta samu lafiya alhamdulillahi. Yanzu babu ruwanta da komai da ya shafi namiji. Dr. Faisal kuwa ya dan samu sauƙin abin tun da sai ya kasance da mace ne sannan yake samun matsala. To amma wata sabuwar fitina ita ce yanzu jarabarsa ta dawo, yanda yake da matsananciyar sha'awa, sai dai izza da mulki ba za su bari a gane halin da yake ciki ba. Tsakaninsa da Yasmin kuwa sai dai kallo, wani lokacin ma suna wata ba su haɗu ba, ko sun haɗu kuma sai dai ta zagaya gefe ta wuce shi, shi ma haka. Saurayin da ya saka a yi wa mutane rusau kuwa ya dage da neman Yasmin amma bai same ta ba, kuma ya ci alwashin duk inda ya ganta a faɗin duniya sai ya aure ta, in kuwa bai yiwu ba to sai dai tabbas sai ya kasance ko da ƙarfi ne sai ya samu biyan buƙata da ita. Kuma ya kira wanda ya saka shi kwangilar ya faɗa masa abin da ke faruwa, amma ya ce a bari zai yi maganin yarinyar. Cikin Nafisat ya shigo watan haihuwa, zaune suke a falo ita da Umti da Yasmin. Dr. Faisal ne ya shigo falon da sallama a bakin shi. Masu take masa baya ne suna riƙe a bayan shi, suna riƙe da jakansa, ya ɗaga masa hannu alamar su koma, babu musu suka sara masa suka juya. Takowa ya har cikin falon ya gaida Umti, ta amsa cikin kulawa da ƙaunar ɗan nata. Nafisa ma ta gaida shi ya amsa a taƙaice kamar yadda ya saba. Ɗagowar da zai suka haɗa idanuwa da Yasmin. Dam dam ya ji gabansa ya yanke ya faɗi, cikin hanzari ya miƙe tsaye yayi ɓangaren shi. Yana mai zancen zuci, to wai ita wannan yarinyar ba ta jin zafi ne take zama da hijabi kullum? Oho mata. To dai me yake sa shi faduwar gaba ne idan ya ganta? Ya tambayi kansa tambayar da babu mai amsa mata ita. Nafisa ce ta miƙe za ta bi mijinta, salati suka ɗauka a tare sakamakon abin da suka gani ya ɗaga musu hankali. Juyowa ta yi danjin sun ɗau salati a take. Juyowar da za ta yi kawai sai ta yi lu za ta faɗi sakamakon jinin da ta yi tozali da shi har yana gangarowa kamar ba daga jikinta yake fita ba, kuma ba tare da ta sani ba. Cikin hanzari Yasmin da Umti suka yi kanta suna salati, yayin da Umti ta buɗe baki cikin tashin hankali take kwaɗawa Dr. Faisal kira babu kakkautawa. Faisal, Faisal! Yana cikin ban ɗaki ya rinka jiyo kiran Umti ke wanda Umti ke masa, gabansa yana faɗuwa dan ya san ba lafiya ba, tunda ta kira asalin sunansa ya san abin babba ne. Fitowa yayi cikin gaggawa ya zura jallabiya ya fito, ko da ya sako har sun kai farfajiyar gidan sun saka mata a mota. Yasmin ta tada motar yayin da masu take masa baya masu tsaron lafiyar shi na gidan duk sun taso ganin Umti da kanta, ga matar dakta ma a sume. Sauran shiga motar Umti ta yi ganin Yasmin na shirin jan motar a 360 ta cata ta bar gidan. Ko da ya karaso sun fice, shiga yayi shi ma cikin hanzari ya bi bayan su, yayin da masu take masa baya suka take masa baya su ma. Suna isowa asibiti din yana isa shi ma fitowa yayi cikin sauri, amma ko da ya kawo tuni Yasmin ta yi cikin hospital din da gudu. Tana kiran dakta ɗauke da Nafisat kamar ta ɗauko jinjira duk da girmanta. Bin yayi yana zuwa Dr. Salim na isowa dan an gaya masa, tare suka shiga da ita emergency room, suka shiga bata taimakon gaggawa, sai dai fa abin ya ci tura domin kamar ƙara gangaro jinin ake yi. Iya tashin hankali sun shiga yayin da Dr. Faisal ko ina na jikin shi rawa yake, ya kasa taɓuka komai saboda firgici. Dr. Amjad ne saka hannu dole za a yi mata aiki don ceto rayuwarta da ta abin da ke cikin nata. Haka ya saka hannu aka shigar da ita tiyata room. Yasmin kuka kawai take yi tana yi wa 'yar uwarta addu'a, yayin da Umti ta shimfiɗa ɗan kwalan kanta ta tada sallah tana yi tana kuka tana roƙon Allah ya sauke ta lafiya. Tsawon awa 2 basu fito ba, shi yasa Dr. Faisal ƙara shiga tashin hankali dan ya san tabbas akwai matsalar da ta hana su fitowa. Ya miƙe sai shiga kenan, Umti ta yi saurin riƙe sa tana girgiza masa kai alamar kar ya je yayi haƙuri. Baki ya buɗe da nufin yin magana amma ya kasa saboda muskilanci da izza ba za su bari yayi maganar ba. Suna cikin hakan sai ga Dr. Salim ya fito ɗauke da baby boy kyakkyawa.
Wurin Umti ya nufa ya bata yaron ba tare da ya ce komai ba, ya juya zai koma ciki. Yasmin ce ta yi saurin cewa, "Ina Aunty Fina, Dakto?" Ko kallon ta bai yi ba ya shigewarsa inda ya fito. Dr. Faruk ya kure shi da ido, so yake ya tambaye shi matar shi, shi yasa ya kure shi da ido don ba zai iya buɗe bakin shi ba. Ganin ya tafiyar shi ne yasa ya fara motsi da labban shi, amma still bakin bai buɗe ba, balantana a ji me yake son faɗa. Ganin yanayin da yake ciki ne yasa Umti cewa, "Ka tashi ka je ka dubo matarka, da wannan shegen muskilancin naka ga abin da ke zuciyarka ya bayyana a fuskarka, amma izza ta hana ka faɗa. Ni ban san me zai sa bakinka ya buɗe ba, tunda ciwon matarka bai sa ya buɗe ba, kila sai mun rasu zai buɗu," ta faɗa tana zub da hawaye. Kallon ta yayi cikin sauri kuma sai ya kasa cewa komai, ya tashi jiki a mace ya bi hanyar ɗakin. Ko ta kan jijjirar bai ba, ya kai gab da room ɗin ne sai ya ja baya sakamakon ƙofar da ya ji ana turowa za a fito. Zuba wa ƙofar ido yayi, haka ma su Yasmin ɗin ƙofar suke kallo. Wani gado aka fara gangarowa na ɗaukar marasa lafiya kafin nurse guda biyu suka fito, sannan Dr. Amjad na biye da su a baya. Dam dam haka gabansu yake ta faɗuwa. A mugun zafafa Yasmin ta yi kan gadon yayin da Dr. Faisal ya yi tsaye kamar an dasa shi, hannu kawai ta kai za ta buɗe zanin da aka rufe wanda ke saman gadon. A Yola kuwa Yarima Ali ne ke zaune a falon shi, ya kalli wata mata da ke zaune a gefen shi ya ce, "Suwaiba, ya maganar da muka yi da ke ne?" Kurɓar ruwan da ke gabanta ta yi kana ta ce, "Tana nan mana, na yi musu maganar gaba ɗayan su, sai dai na ga kamar Hafsat ta fi karkata akan ra'ayinmu domin tana son yaran tun ba yanzu ba." A'a aiko in dai haka ne to sai a bashi Samira ko a bashi na Jakam. To me ya fa'idar hakan? Ai gara a bashi wadda take son shi ko? A'a kam, in an bashi wadda take son shi ai burin mu ba zai cika ba. Eh kuma haka ne fa, kuma gaskiya ka kawo shawara. To yanzu sai ya Sadam ya dawo zan tambaye shi mu ji ko yayi magana da Zainab. Okay, to babu damuwa, sai mun ji daga gare shi din. A Abuja kuwa yaya zanin ta yi cikin tsananin kaduwa da firgici ta yi baya a sume. Umti ko kuka ta saka tana salati da ambatan sunayen Allah yayin da gogon ke tsaye inda yake tamkar hoto, ya gaza motsa ko da yatsansa ne. Dr. Amjad da yayi kan Yasmin yana kiran nurse, suka zo suka ɗauke ta aka shiga wani ɗakin da ita. Ita ko Umti Dr. Salim da ya fito yanzu ta riƙe tana girgiza shi, faɗi take yi, "Salim, ka faɗa mini gaskiya, ka faɗa mini gaskiyar abin da idona ya nuna mini, wai da gaske ne ko mafarki nake yi ne? Ka faɗa mini dan Allah." Rike ta yi gamganin cewa ba ta cikin hayyacinta, ga jinjiri a hannunta. Umti ki nutsi ki yi haƙuri, kullu nafsin za'iqatul mauti. Duk mai rai sai ya ɗanɗana ɗacin mutuwa. Nafisa ta riga mu gidan gaskiya. Yanzu addu'ar mu take ta buƙata ba kuka ba, ki yi haƙuri kin ji ko? Rinsa ido Dr. Faisal yayi da azabar ƙarfi, wannan kalma akwai kawai ke yi mishi yawo aka. Nafisa ta riga mu gidan gaskiya, kuka yake sanyi ko da ya samu sauƙin abin da yake ji, amma abin ya fuskara. Kuka ma rahama ne. Mutuwar Nafisa ta girgiza illahirin wannan family domin ta mutu ne kowa na santa saboda kyawawan halayyarta. An kira daɗi an gaya masa yayin da shi da kansa ya kira malam da mai martaba ya gaya musu. Sun shiga tashin hankali iya tashin hankali, nan suka zo Abuja har da mai martaba aka yi mata sutura aka kai ta gidanta na gaskiya. Kuma har yanzu Dr. Faisal kuka ya gagare shi, tausayin Nafisa da jinjirar da ta bari ke ratsa kowane lungu da sako na jikin shi, ga ƙaunar yaron na azalzala jinin jikin shi. Mai martaba ya saka shi a jiki sosai yana lallashin sa, sai a sannan ya samu wasu zafafan hawaye suka zubo masa. Malam kuwa tausayin yaron da uban shi ne ya saka shi kuka. Yasmin kuwa tana can a asibiti bata ma san me yake faruwa ba, bata san an gama komai ba. Anti Safiya ce a gurinta. Umti da mama da Fulani da ta zo daga baya da Gimbiya Jamila suna gida zaman amsar makoki. Mai martaba kuwa tun ranar ya koma, malam ma haka, sai da aka yi kwana 3 da rasuwar sannan aka sallamo Yasmin daga asibiti. Amma tun dawowar ta kuka take yi, ta tasa yaron a gaba tana kuka, ta hana kowa ɗaukar sa. Dakta kuwa ya zama kurman ƙarfi da yaji, babu in babu sai dai kawai in ya shigo ya karɓi kyakkyawan ɗansa yana kallo, yana zub da hawaye, yana tuno abubuwa da dama game da zamansa da Nafisat. Wani lokacin ma in ya ce a bashi yaron Yasmin hanawa take yi, sai dai ya haƙura ya bar mata. Masu saurare, a nan za mu dakata, ku dakace mu a shirinmu na gaba.